Aramu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani ga wani a littafin nan Ajaibi na shida, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, mun bar Maluku Saifi inda ya matuƙar al'ajabin jin labarin nan na Zaharatu, 'yar sarkin aljanu Zairano. Ya kuma yi farin ciki da jin cewa tuna aljanun wannan nahiya tasu sun musulunta. Ya duba zuwa gare ta ya ce, kai amma kuma madalla da irin wannan kyautai naku da kuma kuɓuta ku zuwa tafarkin tsira. Nan da haka Maliku Saifi ya saɓi kalamai na yabo ga Zaharatu da jama'a su baki ɗaya. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana ta yabo gare su. Bayan ya gama waɗannan kalamai nasa, sai Zaharatu ta ce, ya shugabana, kai sani cewa tuni na isar da labarin zuwanka ga mahaifina, kuma ya aiko cewa gashi nan tafe da al'ummar mu baki ɗaya ta aljanun wannan nahiya, za su zo su tare ka, su karɓi baƙuncinka, su karrama ka, su kuma jaddada imanin su gaba gare ka. Aiko Zaharatu bata kai ƙarshen wannan kalami nata ba ma, sai kawai suka jiyo ɗuriyar tahowar sarkin aljanu Zairano da jama'arsa sun nufi wannan gida. Da ƙarasuwarsu, sarkin ya gabata zuwa gaban Maliku Saifu cikin ladabi, ya sumbaci hannunsa, ya yi masa lale, ya kuma ambata kalmar shahada gaba gare shi, ya jaddada imaninsa. Jin wannan ambatan kalmar shahada, sai duk aljanun da ya taho tare da su, su ma suka ambata suka jaddada musuluncin su baki ɗaya gaban Maliku Saifi. Inda daga nan sarki Zairano da Maliku Saifi suka koma zuwa can birnin sa, suka zauna a fadar sarkin, ya kuma umarni ga hadimai suka wanzu cikin hidima da karrama Maliku Saifi. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Maliku Saifi yana zaune tare da sarki Zairana a fada, sai tunanin jama'a sai faɗo masa. Ya tuna da cewa ya baro rundunarsa a can wani zango daban suna sauraron dawowarsa. Ya kuma tuna da ɗamar ɗansa da Musabiqul Layyari da sauran salokan da suka taho taron su da sarki Farkado. Ya kuma tuna da irin yadda sarki Farkado ya yaudare shi ya nufa halaka shi. Nan da nan sai hankalinsa baki ɗaya ya koma zuwa mutanensa. Ko da ganin yanayin da ya shiga, nan da nan sai sarki Zairanu ya fahimci lamarinsa, ya yi duba zuwa gare shi yana mai ladabi da cewa, shugabana, na fahimci cewa wani abu ya bujiro maka a zuciyarka wanda kuma har ya jirkita lamarinka, domin da muna zaune da kai cikin halin farin ciki da walwala, amma yanzu na ga duk ka canja. Shin kai kuwa me haka ya bujiro zuciyarka ya shugabana? Maliku Saifi ya ajiye zuciya ya amsa da cewa, ya Zairanu, ni wannan cikin halin tafiya ne tare da jama'ata da nufin zuwa isar da wani buri nawa. Muna cikin halin tafiya, bisa ga al'adata ta bana ratsa gari ba tare da na shiryar da mutanansa zuwa tafarkin tsira ba. Shine har na haɗu da wani sarki shi Farqadu, wanda ya yaudare ni, ya raba da mutane na, ya nufin halaka ni. Haka dai har ya zamo sanadiyar zuwa na nan gare ku. A halin yanzu kuma shine tunanin mutane na ya faɗo min cikin zuciyata, shi yasa ka gani cikin wannan hali. Musamman ma akwai wani hadimi na mai suna Masabiqul Layyari, wanda shine ya kasance muna tare da shi. Wannan hadimi na yarka yazo ya ɗauke ni, yanzu ban san halin da wannan hadimi nawa ya shiga ba. Jin wannan kalami nasa sai sarki Zairani ya ce, ya shugabana, game da magana wannan hadimi naka Masabiqul Layyari, ka kwantar da hankalinka, domin kuwa shi ma yana nan tare da mu. Magana jama'ar runduna kuwa, ni yanzu ina mai neman izinin ka ka amince ni da sadaukai na baki ɗaya ne daga jinsin mu na aljanu, ka tafi tare da mu, mu ma mu zamo daga cikin rundunarka bisa kasancewar muna cikin da'arka. Maliku Saifu ya mamakin jin cewa Masabiqul Layyari yana nan tare da su, sai sake duba zuwa sarki Zairani ya ce, ya Zairano, to tai a Masabiqul Layyarin ya zo nan, kuma yanzu yana ina? Sarkin ya amsa masa da cewa, ya shugabana, a ranar da 'yata ta tura hadiminta ya taho da kai, a wannan ranar ina zaune a nan fada, sai wasu daga cikin aljanun da muka wakilta masu gadin iyakokinmu suka zo min da wannan hadimi naka, suka shaida min cewa sun gan shi ne yana yawo cikin daji yana duba-duban wurare, suna ganin cewa dai shi ɗan leƙin asirin ƙasa ne, shine suka kamo shi suka taho da shi. Ni kuma a wannan lokaci ne masa tambayoyi, ya bayyana min cewa shi yana tare da mai gidansa ne cikin halin jiya, ya fito nema masa ruwa. Bayan ya samu ruwan ya koma inda ya bar shi, bai gan shi ba. Ganin haka shine ya fito neman sa, har ya haɗu da waɗannan masu gadi suka kamo shi suka taho da shi. To tun lokacin da na ji ya ambata sunanka, sai na tuna da mafarkin nan nawa da na yi. A zuciyata sai na san cewa sanadin zuwanka wannan ƙasa tamu, kamar yadda aka gaya min a mafarki, ya zo. A wannan lokaci sai na kwashe labarin mafarki na na gaya masa, na kuma buƙaci ya zauna nan tare da mu.
Har Ubangiji ya kawo wannan sanadi na zuwan ka wannan ƙasa tamu. Bayan da sarkin ya gama bada wannan labari nasa, sai umarni aka gabato da Masabiqul Layyari. Da shigowar Masabiqu fadar, suka yi ido huɗu da Malikul Saifi, sai suka wanzu suna masu farin ciki da tambayar juna abubuwan da suka faru tun bayan rabuwarsu. Malikul Saifi ya kwashe labarin duk abin da ya faru gare shi ya ga Masabiqu. Haka shi ma Masabiqu ya kwashe nasa labarin ya ga shugabansa Malikul Saifi. Bayan da Malikul Saifi da Masabiqu suka shafe wasu 'yan kwanaki tare da Sarki Zairanu, sai Malikul Saifi ya buƙaci tafiya da nufin koma ya riski mutanansa, ya kuma ambata wannan aniya tasa ga Sarki Zairanu. A lokacin da Maliku Saifi ya ambata wannan aniya tasa, Zaharatu 'yar Zairanu tana wajen. Ko da jan haka sai ta gabato zuwa gaban Maliku Saifi, ta durƙusa gabansa tana mai ladabi ta ce, ya shugabana, a baya na bayyana maka cewa tuni na riga na bayyana wa mahaifina cewa ni na ba da kaina gare ka baki ɗaya, ina cikin ɗa'aka kuma ina buri na zama daga cikin hadimanka masu yin hidima da taimako a gare ka. Wanda a sakamakon haka na gaya maka cewa ni fa yanzu lamarin aure na na miƙo shi zuwa gare ka, ka aurar da ni ga wanda ka so daga cikin ƴaƴan manyan sarakunan aljanu hadimanka. Saboda haka ni ina mai neman amincewarka da kai mun izini mu tafi tare da kai. Ai ku rufe bakin ta ke da wuya sai Sarki Zairanu shi ma ya buɗi baki ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ni da jama'a ta baki ɗaya muna kan wannan ra'ayi na ƴata Zaharatu da ta ambata ɗin nan. Mu duka baki ɗaya muna masu neman amincewarka da ka yadda mu tafi tare da kai baki ɗaya, mu zamo daga cikin rundunarka, mu rabota da yin hidima da taimako a gare ka. Maliku Saifi ya matuƙar farin ciki da ganin yadda Sarki Zairanu da jama'arsa suka nuna ƙauna gare shi da kuma ƙaunarsa da addinin musulunci da suka rabota da shi. Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Zairanu ya ce, ya Zairanu, kamar yadda kuka nuna ƙaunar ku gare ni kai da jama'a ka, nima na kasance a yanzu ina matuƙar ƙaunar ku, kuma ina mai yi muku fatan Ubangiji ya saukar da rahamarsa gare ku. To amma game da wannan buƙata taka da kai da jama'arka mu tafi tare da ku, ba zai yiwu na amsa wannan buƙata taka ba. Domin me? Domin ku kai ne ka zamo babban sarki tsakanin sarakunan aljanun wannan nahiya, duk suna karɓar umarni ne da gare ka. Kasancewar ka tsakaninsa a wannan nahiya shi zai dawo da al'umma aljanun wannan nahiya akan tafarki madaidaici, wato addinin musulunci, ba tare da samun wata baraka ba. To amma ko idan har kai da manya daga jama'arka muka tafi tare da ku ka bar wannan nahiya taku, to nan gaba babu mamaki a samu wani daga cikin sarakunan nahiyar nan ya juye zuwa wani addini daban, ya kuma bujuro da al'ummar aljanun nahiyar wani addini daban kuma bayan musulunci. Amma kwa na tabbata in dai har kana tsakanin su, wani ba zai samu kafar yin hakan ba. Musulunci zai dawwama a wannan nahiya taku. Sarki Zairanu da duk jama'a da ke wajen suka gamsu da wannan hujja ta Maliku Saifi, suka warware wannan aniya tasu. Maliku Saifi ya juya ya dubi Zaharatu da cewa, Zaharatu, ke kuma na amsa wannan buƙata take, zan tafi tare da ke zuwa mutanena, kuma zan bayyana lamarinki ga mutanena. In ya so duk wanda daga cikin hadimaina ya ambata cewa yana son ki, to zan aurar da ke gare shi. Zaharatu ai ta so ma ta shiɗe saboda murna da jin wannan kalami na Maliku Saifi. Nan dai haka lamarin ya gudana. Maliku Saifi ya tsaye da cewa gobe idan Allah ya waye garin sa za su yi harama tafiya zuwa riskan mutanensa. Bayan da gari ya waye, Sarki Zairanu da jama'a sa baki ɗaya suka yi hawa suka yi rakiya ga Maliku Saifi zuwa iyakarsu, sannan suka yi sallama. Sarki Zairanu da jama'arsa suka juya. Maliku Saifi da Masabiqul Layyari da Zaharatu su kuma suka mika da tafiya. Bayan sun ɗauki wani ɗan lokaci suna tafiya, sai Maliku Saifi ya ce, yanzu fa ni zuciyata ta zantar min da cewa bai kamata na koma ga mutane na ba ba tare da na ɗau fansa ta ba ga Sarki Farkadu. Saboda haka daga nan ni yanzu ba makawa can ƙasar sanana ba. Jin haka sai Masabiqul Layyari ya ce, ya shugabana, wannan ra'ayi naka yayi daidai, saboda haka ni ma kuma ina tare da kai, tare za mu tafi. Ita kuma Zaharatu sai ta duba zuwa Maliku sai fita ce, ya shugabana, ai wannan abu ba ma sai ka je da kanka ba. Ni yanzu idan kai min izini zan yi umarni ga hadimaina su gabato mana da Sarki Farkadin nan, ka aikata abin da ka so gare shi, duk cikin sa'a guda za a aiwatar da wannan aikin. Maliku sai ya duba zuwa Zaharatu ya ce, ya Zaharatu, ki sani cewa tuni a runduna ta akwai manya na daga sarakunan aljanu jinsin ku, duk sun wanzu suna hidima gare ni. Saboda haka da ina buƙatar taimakon aljanu a wannan fitowa ta da na yi, da tuni lamari na bai tsawaita haka gare ni ba. Maliku sai bai gushe ba ya ci gaba da cewa, saboda haka yanzu ma ina nufi gare ki Zaharatu, Da ke ki gaba ki tafi zuwa mutane na ki ba su labari na, ki kuma shaida musu cewa ga nan tafi gare su. Zaharatu tace to ya shugabana, na ji zan tafi, amma ni dai ban so ka iya dana aiwatar da wannan aiki gare ka ba, amma dole na haƙura domin ku ni yanzu bani da ikon saba dukkanin wani umarni naka gare ni. Zaharatu ta yi musu sallama ta tafi, su kuma suka ɗau wata hanya da nufin zuwa ƙasar sarki Farkado. Amma abin da ya gudana na daga lamarin jama'ar rundunar Maliku Saifi, su dai tun lokacin da shugaban nasu Maliku Saifi ya abotake sarki Farkado tare da Damar ɗansa da Saba'ul Hundi suka tafi, sai suka zauna nan cikin halin sauraro. Shiru shiru suna zuba ido ba su dawo ba. Lamari fa ya tsawaita, kwanaki suka so mai yawaita. Nan fa sai jama'ar rundunar suka kasa daurewa, suka gabata zuwa gaban Misra da Nasara ƴaƴan shugaban su Maliku Saifi. Suka nemi da su umarni ga malamai su bincika musu halin su. Nan take Misra da Nasaru suka yi duba zuwa ɗansu Damar Lyaɗa, suka umarce shi da ya bincika ya gano musu halin da ubansu da jama'ar da yake tare da su suke ciki. Damar Lyaɗa ya ce ya iyayena, ku yi sani cewa ni fa babu wani lamari da yake boyuwa gare ni na dangane da lamarin kakana. Saboda haka bana buƙatar yin wani bincike, yanzu nan zan bayyana muku halin da yake ciki. A wannan lokaci Damar Lyaɗa ya kwashe labarin duk abubuwan da suka gudana ga Maliku Saifu da Damaru da Masabiqul Layari tun daga ranar da suka tafi tare da sarki Farkado har zuwa wannan rana ya gaya musu. Ya shaida musu cewa yanzu ma ga Zaharatu nan tafi, ya turo ta gare su. Ai ko Damar Lyaɗa bai ma kai ƙarshen wannan labari da yake ba su ba, sai ga Zaharatu ta sauka gaban su. Da saukarta ta yi musu sallama, ta gabatar da kanta gare su, ta kuma isar da saƙon Maliku Saifu gare su. Duk jama'a suka yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari nata. Shi ko Uwaisul Qafi tun a lokacin da ya ji Damar Lyaɗa cikin labarinsa ya ambata cewa Zaharatu 'yar sarkin aljanu Zairanu ta ambata cewa ta miƙo lamarin aurenta ga Maliku Saifi, ya aurar da ita ga ɗaya daga cikin hadimansa na daga ƴaƴan sarakunan aljanu. Sai ya kudurce a zuciyarsa cewa da shugabansa Maliku Saifi ya dawo zai yi sauri ya ambata gare shi cewa shi dai yana son wannan Zaharatun, domin ku tuni dama Uwaisul Qafi yana da labarinta. A wannan lokaci kuma da Zaharatu ta zo, Uwaisul Qafi ya duba zuwa gare ta, ya ganta kyakkyawa ce fiye ma da yadda yake jin labarin kyawunta. Ya kawo ta mutuƙa da surarta, nan fa sai tsumagiyar bege ta fyaɗe Uwaisul Qafi. Yawan yana duban Zaharatu da duba irin na ma'abota bege, ya natsa cikin kogin tunani, kai har sai da hankalinsa ya so ya fita saboda shauƙin begenta. Haka nan da yawanzu yana mai burin shugabansa ya dawo ya ambata wannan buri nasa gare shi. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Amaru da Saba'ul Hundi da sadaukan nan 40 da suke tare da su, bayan sun shafe kwanaki masu yawa suna tafiya bisa aniyarsu ta zuwa birnin sarki Farqadu. Wata rana suna cikin tafiya kwatsam sai suka hangi birnin. Ko da hango birnin sai Amari ya umarni da sauka a nan suka kafa sansanin su. Nan take suka sauka suka kafa sansani a nan. Bayan da suka ɗan huta sai Damaru ya kira mutum ɗaya daga cikin sadokan nan da suke tare da su, ya umarce shi da ya tafi zuwa cikin birnin ya iske mutanen su, ya bayyana musu zuwan su, ya kuma shaida musu cewa sarkin su Farqadu tuni ya gabata zuwa kiyama. Saboda haka su ma yanzu yana mai kira gare su da su hannu gabarin bautar abin da suka kasance suna yi wa bauta, su shiryu su koma zuwa addinin nan da labari ya zo musu cewa sarki Asiya karɓa. In ko ba haka ba, ɗayan su ba za su wanzar da shi a doron ƙasa yana raye ba face bisa ɗaukar umarnin nasu. Bayan da Damari ya gama faɗin waɗannan kalamai nasa, sadaukin nan ya siddi ya hau ya nufi hanyar shiga cikin birnin yana mai gaggawa. Aiko bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba yana wannan tafiya, sai da ya isa bakin ƙofar birnin. Da zuwansa ya kutsa kai ya shiga cikin birnin kai tsaye wuce fada. Yaje iske fada ta cika makil da jama'a, ga waziri yana zaune gefen karagar sarki yana shugabanta wannan zaman fadanci. Sadaukin nan na shiga fada isar da saƙon shugabansa Damari ga waziri kamar yadda ya umarce shi. Ko da waziri ya ji cewa an kashe sarki Farkado, dama abin da yake jira ya ji kenan, burin sai cika. Ai a wannan lokaci bai mamai da raddin jawabin da ya ji ba, sai da ya miƙe ya tsare kan karagar da yake zaune gefenta ya ambata cewa yau buri na ya cika, na zama sarki. Bayan da waziri ya daidaita akan wannan kujerar mulki, ya juya ya duba zuwa ɗan aiken nan da Damari ya aiko ya ce, ya kai wannan jakada, kai sani cewa tunda nake a rayuwata ban taɓa samun wani jakada da ya zo min da labari mai daɗi ba kamar naka. Saboda haka yanzu na yi maka alƙawarin zan baka dinare 40,000. Bayan haka kuma yanzu ina nufi gare ka da ka koma ka iske shugabanka, Ka shaida masa cewa na ji sakonsa, kuma game da wannan buƙata tasa gare mu na cewa mu bar addinin mu mu koma zuwa wani addini daban, ba abu ne mai yiwuwa ba. Ka shaida masa cewa idan dukiya yake buƙata ya zo mai sulhu da shi, zan bashi dinare kayan raƙumi 10 ya zama fansa wannan buƙata tasa, domin bana nufin yin wata husuma da shi. Jin wannan kalami na waziri sai ya fusata zuciyar sadaukin nan, ya miƙe tsaye duba zuwa waziri da duba irin na ma'abota fushi, ya ce, kai tonka, amma ko ni tunda nake ban taɓa ganin mutum wani wawa mara basira irin ka ba. Shin ba ka da labarin sarki Maliku Saifu dan zai zanin ne, sarki mai hukunci bisa sarakunan mutane da aljanu? To kai sani cewa babban ɗansa ne shugaba Damari ya zo gare ka, ka bar nufin yin wani izgili ko tunƙaho da dukiya, domin ku kai da mulkinka da duk dukiyar da take birninka bata isa a bar kididdigawa ba ma wajensa. Kai wallahi in banda bai umarni gare ni da yin hakan ba, da yanzu furta wannan kalami naka da kai da na tsinke kanka na halaka ka tsakanin mutanenka. Domin haka ya zama izina ga duk wani mai jibirin yin izgilanci ga mutane ma'abota girma da ɗaukaka, waɗanda Ubangiji ya yarda da lamarin su. Rufe bakin sadaukin nan ke da waya sai dogarawa daga dogarawan fadan nan suka yunkuro da nufin kama wannan sadauki. Ko da ganin wannan yunkurowa sai waziri ya daga hannu ya musu bishara da saurara tukuna. Waziri ya dubi sadaukin ne ya ce, to yanzu tunda abin haka ne, ka koma ka shaida wannan shugaba naka cewa ba zan amsa wannan buƙata tasa ba. Kai hasali ma ka shaida masa cewa na faɗa kashe shi da yaƙi ya shirya gobe ga nan fitowa. Jin wannan raddi na waziri sai wa sadaukin nan daɗi, domin ku su waɗannan sadaukai da Damari ya zaɓa su 40 ɗin nan suka zamo daga yankin rundunarsa, babu wani abu da suke buri da sha'awa a rayuwa in ban da yaki. So da yawa sukan yi takaici a duk lokacin da aka kawo maganar sulhu ko makamancinsa, su dai ayi yaki kawai. Haka nan ya juya ya fita ya koma zuwa ga shugabansa Damaru, ya kwashe labarin da yadda ta kasance tsakaninsa da waziri ya gaya masa. Nan take Damari ya umarni ga sadaukan nan da su kasance cikin shiri, gobe za a fita yaki kamar yadda waziri ya ambata. Gari na wayewa, Damaru da Saba'ul Hindi tare da sadaukan da suke tare da su su 40 suka yi hawa, kowa ya shiga sulkensa na yaki, suka gabata zuwa fagen daga suna sauraron fitowar waziri da rundunarsa daga cikin birni. Aiko ba su jima cikin halin sauraro ba sai suka hango an buɗe ƙofar birnin. Suka hango sadaukai suna ta fitowa daga cikin birnin cikin shirin yaki zuga-zuga. Waziri ya wanzu tsakanin mutanansa yana sanye da silke na farin ƙarfe, ga kuma dakaru cikin shigar lahudi sun gewaye shi dama da hauni. Haka ne suka shafe kimanin sa'a guda sadaukai suna ta fitowa daga cikin birnin nan. Bayan da suka gama fitowa aka mai da ƙofar birnin aka kulle. Waziri ya fito da runduna ta sadaukai wanda yawansu ya kai 30,000 da ɗoriya. Suka mamaye ɓaryar da suke, kai ka ce wasu farin ɗango ne. Amma duk da ganin irin yawan sadaukan da waziri ya fito da su, Damaru da mutanansa babu ɗaya daga cikin su da zuciyarsa tarsuna ko ji wata faɗuwar gaba, duk da cewa su 42 ne. A maimakon ma kariyar zuci sai suka riƙa rayawa a zuciyarsu tamkar ma sun riga sun ci nasarar wannan yaki. Nan fa runduna ta fuskanci runduna a fagen fama, sahu ya jeranta. A wannan lokaci waziri da mutanansa suka wanzu suna masu raina yawan rundunar Damaru, domin ku sun gansu ƴan kaɗan. Waziri ya duba zuwa mutanansa ya ce, yanzu su waɗannan in ce ko dai ba su da hankali, amma in ban da rashin hankali ya za a yar wannan runduna har ta zo gare mu da nufin tursasa mu mu biya mata wata buƙata? Ai ni da na san cewa iya yawan su kenan, ai ba ma zan fito da kaina gare su ba, sai in umarci masu gadin da ke bayan birnin nan kawai na ce su kama min su. Bayan da waziri ya gama waɗannan kalamai nasa, sai ya buɗe digadigansa ya wa dokinsa diddige, ya fito zuwa tsakiyar filin daga, ya ja ya turje ya duba zuwa rundunar Damaru, ya yi kira da wani sautin murya mai ƙarfi da cewa, ya ku waɗannan makiya namu, ku duba zuwa kawunan ku, ku kwatanta kanku da mutane na. Yanzu ban da batan basira irin naku, ya za a kamar ku yanda kuke ɗin nan a ce wai har za ku yi wani umarni gare ni? To a karo na farko lokacin da wasiƙar shugaban ku ta isa gare ni, na yi muku nasiha amma kuka bijire wannan nasiha ta. To yanzu ma bisa ga tausaya muku da na yi, ina nana ta wannan nasiha ta gare ku a karo na biyu, cewa idan talauci ne dame ku, ni na alƙawarin zan ba ku dukiyar da za ta wadace ku, ku koma zuwa garin ku ba tare da yin wata husuma da ni ba. Domin ku yin husumar da ni ku kanku kamar yadda idan ku yanzu ya nuna muku ba zai muku daɗi ba.
Da haka yanzu ni dai ina sauraron in ji raddin wannan jawabi na da ne muku daga bakin ku. Bayan da waziri ya gama waɗannan kalamai nasa, sai ya juya linzamin sa ya bugi dokinsa ya koma cikin mutanansa. Wannan magana ta waziri ta harzuka zuciyar Damari da ta mutanansa. Damari ya buɗe kafa da nufin zai fita ya riski waziri. Ganin haka sai wani daga cikin sadaukan nan nasa ya zaburo ya tare shi, ya shugabana, ai dan wannan bai isa ka fita gare shi ba, ka bari kawai ni zan fita gare shi. Nan da nan sai Damari ya saurara. Sadaukin ne ya zaburi doki da takobi zare yana gurnani ya fita zuwa tsakiyar filin daga, ya ja ya turje ya duba zuwa rundunar waziri, ya kira da wani sautin murya mai ƙarfi da cewa, ya ku taron tsinannu, kai can ku daga rudi da rafkana da kuka wanzu a cikin sa. Hala ba ku da labarin mu ne, shi yasa wannan tsinannen shugaban naku har ya fito yake ambata irin waɗannan miyagun kalamai gare mu. Ku yi sani mu ba ma nufin wani sulhu ko ƙulla wata mu'amala tsakaninmu da ku, kawai yaƙi. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ɗaya daga cikin ku ba zai tsira daga kaifin takobin mu ba, face da kalmar tsira. Ni yanzu ba na nufin tsawaita zance da ku, kawai na faɗa kashe ku da yaƙi. Rufe bakin sadaukin nan ke da wuya sai wani sadauki daga rundunar waziri ya bugo doki ya fito a sukwane, bakin sa na kumfa, ya kawo ɗauki kan sadaukin nan. Ko da ganin wannan fitowa tasa, shi ma fa sadaukin nan ya yunkura ya zabara ya kansa suka haɗu suka soma fafata. Musaya sara da suka da bugu ta kudura tsakaninsu, kura ta turnike ta buga ta sama. Aiko ba a daɗe ana turzawa ba, sadaukin nan na rundunar Damaru ya ware dantse daga takobin sa ya girgiza shi, ya kai wa sadaukin nan na rundunar waziri wani wawan sara, ya tashi kansa sama ya raba shi da jikinsa. Ko daga nan haka can daga rundunar waziri wani sadaukin ya sake zaburowa ya fito a karo na biyu, shi ma wannan sadaukin ya gama da shi. Na uku ya fito, shi ma bai wanzar da shi ba. Haka na huɗu, haka na biyar, haka na shida. Ganin irin wannan barna da wannan sadauki yake musu, waziri ya tsawa ga mutanensa ya umarni da cewa sadaukai biyar su fita baki ɗaya su yi ɗauki kan wannan sadauki. Nan da na wasu sadaukai su biyar suka yi ɗauki kan sadaukin nan. Ai su ma su duka biyar ɗin bai wanzar da su ba, wasu biyar ɗin ma suka sake fitowa su ma ya halaka su. Kai dai taƙaice maka zance, haka aka tafiyar da wannan rana, sadaukai suna ta fitowa daga rundunar waziri, wannan sadauki yana ta halaka su har sai da rana ta faɗa aka buga kujer rabuwa. Sadaukin ne ya koma zuwa rundunar su, da marar da sauran sadaukan nan suka tare shi suna masu masa jinjina da samun nasararsa a wannan rana. A wannan rana wannan sadauki ya halaka mutane 130 na daga rundunar waziri. Can kuma waziri ya wanzu yana ambata miyagun kalamai da aibata mutanensa, yana cewa kai can ku dai kun yi asara. Yanzu ashe taron nan naku duk taron banza ne, amma an banda haka duk da yawan nan naku a ce mutum ɗaya fito ya gagare ku, sai halaka mana mutane yake, amma daga cikin ku an rasa wanda zai fito ya rinjaye shi. Haka dai waziri ya wanzu yana ta irin waɗannan kalamai ga mutanansa har zuwa lokacin da dare ya raba, ya shiga zuwa tantansa, jama'a sa kowa ya tafi zuwa nasu tantan. To nan wannan littafi Ajaibi na shida, fassara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi ya zo ƙarshe. Domin jin ci gaban wannan labari sai a tara littafi da gaba mai.